أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله تبارك وتعالى إلى عموم الثقلين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. خير من صام وصلى، صلوات ربي وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. الحمد لله على نعمة التوحيد وكفى بها من نعمة. الحمد لله على نعمة اتباع محمد صلى الله عليه وسلم وكفى بها من نعمة. إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية الإسلام، وهي قولنا دائما وأبدا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana mata na cikin wannan jiha ta mu, jihar Plateau, a cikin wannan unguwa mai tarin albarka, a wannan masallaci shi ma Masjidu Makka mai tarin albarka da yake nan Congo Junction, mun sake haɗuwa a daidai wannan lokaci a wannan rana mai tarin albarka, ba don komai ba sai don mu faɗakar da kanmu game da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce. ‘Yan uwana mata, idan ba ku manta ba, akwai wato muhadara da muka yi a can baya ta babban malaminmu kuma amininmu da ya zo yi, a Sheikh Muhammad Sani Abu Haitham. Tun daga wannan rana kuma Allah bai sa mun dawo domin gabatar da muhadara a wannan masallaci ba. Yau gashi Allah ya azurta mu da dawowa, ba don komai ba saboda kyakkyawan zato da shugabanni suka yi, musamman mahaifinmu a Sheikh Muhammad Kabir, imam na wannan masallaci, da 'yan uwa da 'ya'ya da suke tallafa mai, su Malam Bashir da sauransu. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara ma malam lafiya, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara ma zuriyar shi albarka. Wanda ya ɗan fama da jinya bayan ya je umara, kuma Allah jarrabe shi da jinya, kuma cikin ikon Allah gashi yau muna tare da shi. Wannan ni'ima ce Allah ya aiko, sai mu gode wannan ni'ima da ya mai, da mu ma wannan ni'ima da Allah tabaraka wa ta'ala ya mana. Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗaya. Maudu'in mu na yau shine mace ta gari, ya za a yi ta kula da mijinta da kuma iyalinta ko iyalanta baki ɗaya. Mace ta gari, ya za a yi ta kula da mijinta ta kuma kula da iyalanta baki ɗaya. Allah ya sanya mu a cikin wayannan mata baki ɗaya. Na san cewa ai dukan ku mata na gari ne ai ko? Dan duk wanda ta zo wannan masallaci ta ce Allahu Akbar. Insha Allah dukkan mu mata sun zama mata na gari, kuma kowace ta ƙwarai ce. Tunda kaga har mace ta bar abin da take yi, ta bar gidanta, ta bar komai nata, ta zo domin ta halarci wannan muhadara, wannan yana nuna cewa mace ta gari. Allah tabaraka wa ta'ala da kanshi ya ba mu labari akan irin waɗannan mata na gari a cikin Alƙur'ani mai girma. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imat wal hafizina furujahum wal hafizati والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Wannan siffofi ne na mata nagari da Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari a waɗannan ayoyi masu tarin albarka. Bayan haka Allah ya ma ya ƙara gaya mana cewa Daga cikin mata na gari irinsu ne wanda Allah ya ce zai aura wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Asa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu ko yubaddilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. A takbir! Wayannan su ne mata na gari da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani a Ƙur'ani. Ashe ku gode wa Allah ya ku mata, wannan ni'ima ce Allah ya muku. Gashi Allah ya ambace ku a cikin Alƙur'ani mai girma, gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci sunanku. To daga ciki za mu ji wasu ayoyin a gaba da ikon Allah a cikin karatuttukanmu. A nan mace ta gari, almar'atu saliha, ita ce almar'atul mu'mina, ita ce mace ta gari, mace ta ƙwarai ko mace mumina. Allah ya sanya mu daga cikin wa'annan muminan. Almar'atu salihatu fil Islam hiya al'afifa al-mumina. Mace ta gari a cikin musulunci ita ce mai kamewa, ita ce al'afifatu. Ai ana kiran suna afif ko al'afif, ko a ce afif mai kamewa, afifatu mai kamewa ta mace. To wannan ita ce mace ta gari wacce take kame kanta, wacce ba ta tabarruj, wacce ba ta saban Allah, wacce ba ta zama ballagaza, magananta a ko'ina tana iya yi, wacce ba za ka same ta a kasuwanni ta yi magana da wannan, ta yi magana da wancan ba, ko a unguwanni ta yi magana da wannan, ta yi magana da wancan ba, ko kuma a gida ma ta yi magana da wannan mazajen, ta yi magana da waɗancan mazajen. Wannan ba ita bace mai kamewa. Ashe mace ta gari ita ce mai kamewa kuma mumina. Allah ya sanya matanmu da naku baki ɗaya. Ita ce allati tattaqillaha fi sirri wal a nan, wacce take tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala a ɓoye, sannan kuma tana tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala a bayyane. Wanda ita ce mace ta gari. Ba wai mace mai tsoron Allah a fili ba, amma kuma a ɓoye babu tsoron Allah. Idan ta zama tsoron Allahnta a fili ne, amma tsoron Allahnta a ɓoye babu, ai ba ta zama mace ta gari ba. Mace ta gari ita ce mai tsoron Allah a koda yaushe, mai tsoron Allah a ɓoye, mai tsoron Allah a bayyane. Sannan kuma wa tahfazu zawjaha, tana ƙoƙarin kiyaye mijinta, tana ƙoƙarin kiyaye mai mutunci, tana ƙoƙarin kiyaye mai daraja, tana iya ƙoƙarin kiyaye matsayinsa, tana iya ƙoƙarin kiyaye matsayinta ita karan kanta. Sannan kuma tana ƙoƙarin kiyaye duk abin da zai iya ɓata shi ko ya ɓata mai zuriyarsa, fi nafsihi, a karan kanshi ne, wa malihi, da kuma dukiyarsa. Kai ba wannan ba ma, wa baitihi, har da gidan shi ma. Wannan yake nuna ma cewa wannan ita ce takaitaccen bayani game da malamai suka yi bayani akan almar'atu saliha, almar'atul mumina. Almar'atu saliha ita ce wacce take tsoron Allah, take kuma kare, wato kamewa, sannan kuma tana bayan kamewa tana kare mijinta wurin dukiyarsa da sauran shi. Ai wannan ya tabbata kamar hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ce khairu duniya mata, mafi alherin jin daɗin duniya, ko khairu mata'id duniya, mafi alherin jin daɗin duniya ita ce mace. Aiko shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, allati idza nazara ilaiha sarratu, ita ce wacce idan mijinta ya kalle ta za ta faranta mai rai. Allati idza nazara ilaiha sarratu, ita ce wacce idan mijinta ya kalle ta zai ji daɗi. Ba ya fa ana nufin a nan kyawu ba, zai iya yiwuwa tana da kyau, amma kuma in ya kalle ta sai ji baƙin ciki a zuciyarsa. Saboda me? Ba ta da kamewa. Bayan rashin kamewa ba ta da kirki, bayan rashin kirki ba ta da mutunci, bayan wannan kuma tana iya ci mai mutunci inda ta ga dama. Kuna ganin wannan ta zama mafi alherin mata? Idan mijin ya kalle ta zai ji daɗi? Idan mijin ya kalle ta ya zai ji a zuciyarsa? Amma idan ta kasance mai mutunci, mai kare sa, mai kare dukiyar shi, mai kare 'ya'yan shi, mai kare mutuncinta, Mai yin abin da ya dace, mai ibada, zai ji daɗi ko ba zai ji daɗi ba? Ita ce allati idza nazara ilaiha sarratu, wacce idan mijinta ya kalle ta sai ta ba shi jin daɗi, sai ji daɗi a ransa. Wa idza amaraha ata'atu, idan ya mata umarni cewa ta yi abu, tana mai biyayya take, ba tare da ta jinkirta ba, ba tare da ta ƙi yin biyayya ba. Sannan kuma wa idza ghaba anha hafizatu, idan har ya zama ya ɓuya a gare ta ko ya yi tafiya, to za ta yi ƙoƙari kuma ta kare shi, kuma ta kare mai mutunci shi. Wannan shi ne takaitaccen bayani akan mace ta gari. Sannan gaba ta biyu mun yi magana, ita ce mace ta gari mai kamewa ko? Wannan duk bayani ne akan kamewa. Ita ce mumina, ita ce mai kamewa, ita ce mai nutsuwa, ita ce wacce mijinta idan ya kalle ta sai ya ji daɗi. Amma idan ta kasance tana fita, yana ba ta umarni ba ta bin umarnin, ta fita lokacin da ta ga dama, ta dawo lokacin da ta ga dama, idan ya kalle ta zai ji daɗi? Akwai wacce fa tana nan yanzu haka tana iya fita lokacin da ta ga dama, tana iya dawowa gida lokacin da ta ga dama. Idan mijin ya tambaye ta ina kika je, sai ta ce ina ruwanka, ka aike ni ne? Ana iya samun wannan. Allah ya kyauta. Kun ga wannan bata zama mumina ba ai ko? Idan kuma ya matsa, in ba wasa ba, to gidan fa za a iya mai da shi wrestling a lokacin. Za ta iya buɗe hannu, shi ma ya buɗe hannu. To wa me yake kawo haka? Saboda rashin biyayya. Wannan idza nazara ilaiha, wannan idan ya kalle ta, ya kuke gani zai ji? Baƙin ciki. Wanda ana so miji in ya kalli matar shi ya ji daɗi, in ya kalli fuskar ta ya ji daɗi, in ya zauna da ita ya ji daɗi, in yana hira da ita ya dinga jin daɗi a zuciyarsa. Amma shi wannan ai baƙin ciki zai ji. To wannan gaba ta farko kenan, al'afifa. Allah ya sanya mu daga ciki. Da haka ku zamo masu kamewa. A shiganki a ga kamewa, a maganarki a ga kamewa, a zamantakewanki a ga kamewa, a mu'amalarki a ga kamewa. Allah ma ya ba ku umarni aiko, wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Allah da kanshi ke cewa wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihin, ka gaya wa mata su dinga ƙoƙarin limtsa idanunsu, kada su zamo su kalli wa'ancan mazajen, su kalli can wurin, su kalli abin da babu kyau. Kuma akwai waɗanda suke zama a waje ma fa, don an samu cewa wasu matan ma a waje suke zama, su ma suna can ba suna da dandali nasu. Daga miji ya fita kasuwa, daman gidan nasu ƙofar gida ne, daga an fito waje, daga gidan nasu bai da nisa daga waje, suna fitowa za ka samu suna iya tsayawa a waje a ta kallon mutane ana hira. Wannan duka bai da kyau. Isa Allah ya ce kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna. Sannan Allah ya ce wa yahfazna furujahun, su yi ƙoƙari su kare farjinsu. Waɗannan su ne mata nagari, su ne mata masu kamewa. Har Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihin aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhun aw at-tabi'ina ghayri ulil irbati min ar-rijali aw at-tifli alladhina lam yadhharu ala awratin nisa. Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ya ba da umarni kada su dinga bayyana adansu, kada su dinga bayyana zinarsu, kada su dinga bayyana jikinsu a waje. Adansu idan suka yi su dinga ɓoyewa, kada su bayyana, sai waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya lissafa a waɗannan ayoyi da muka yi bayani. Sai ko iyaye mazajensu, illa li bu'ulatihinna, mazaje kenan, an gane ko? Ko kuma iyaye da 'ya'ya waɗanda ba su balaga ba su ma, hakan nan da wanda bai da hankali da ƙanan yara da sauran bayani da malamai suka yi. Sannan mu sani cewa a nan ma akwai abu ɗaya da ya kamata in ƙara janyo hankali akan zina, shi ma kitso da sauransu. Kada a dinga zuwa wurin waɗanda ba mu ba, tunda muna da waɗanda suka iya a cikin mu aiko, to mu dinga zuwa su ma suna mana. Malaman tafsiri suka ce ƙarƙashin wannan aya wala yubdina zinatahunna, yayin da mace ta zo yin kitso, to ita ma ya kamata ta je wajen muminai su mata kitso, ba waɗanda ba muminai ba. Amma wasan mu kuma sun fi so su je wajen waɗanda ba muminai ba ko? To kada ku yi haka. Allah tabaraka ta'ala ya kare mu.
Isa Allah ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihin. Kitso ma ba a ce ki je wurin wanda ba mumini ba, ki je wajen mumini, shine zai miki kitso. Da haka muna kira mata ku zama masu kamewa, masu nutsuwa, masu karewa. Kada ya zama kina iya fita ki matse jikinki yadda kika ga dama, ki sa kaya yadda kika ga dama, ki ɗinki yadda kika ga dama, irin ɗinkin da ake yi a yanzu. Aiko gwara ma yanzu na ga an fara kawo normal style, irin style style na da. Ki zama mai kame kanki. Ana yin doguwar riga yanzu, ko dai ba ban fahimta ba ne, ko ni ne dai ban fahimta da kyau ba? To ku zama masu yin ɗinki wanda ba zai zama ya buɗe jikinki ba. Ki ɗinki wanda zai zamo ya zamo mai yalwa ne, wanda ba za a dinga ka yana bayyana jikinki ba. Wannan ita ce al'afifa, ita ce mai kamewa, mai kare darajarta. Iyaye mata kuma a nan ku sa ido sosai, ku dinga lura da ɗinkin da 'ya'ya suke yi, ɗinkin da 'ya'yanku mata suke yi, fitan da suke yi, shigan da suke yi, da rigar da suke sawa, da ɗinkin da ake yi. Mana yana da kyau ya zamo kun kare irin wannan ɗinkin. Allah tabaraka ta'ala ya kame ya kare mu baki ɗaya. Na'am, wannan ita ce al'afifa. Sannan gaba ta biyu, a saurara, addini. Ana so mace ta zama mai addini. Gaba ta nawa kenan? Na biyu, ta zama mai addini, zatuddin. Sisa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba da umarni cewa idan har za a je neman aure, a nemi ma'abociya addini. Tunkahul mar'atu li arba'in: limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha, fadfar bi dhati din taribat yadaka, inna ad-dina inda Allahil islam. Da haka ki zama mai addini, ana so ki zama mai addini. Sisa a cikin addinin Musulunci Allah da kansa ya ba da umarni cewa ana auren mace saboda addininta ne. Da haka anan muke kiran gaura da basu yi aure ba, kada kyau ya je ya ruɗe ka. Ka ga mace kyakkyawa ka ce ita za ka je ka nema. Ai kowace mace ma mai kyau ce, ai ko kowace Allah ta ba ta da kyanta da Allah ya tsara mata. Idan baka ce kyakkyawa ce, idan fara ce kyakkyawa ce, idan chocolate color ce ita ma kyakkyawa ce, idan doguwa ce kyakkyawa ce, idan gajera ce kyakkyawa ce, idan lutiya ce yar duma-duma kenan ita ma kyakkyawa ce, haka yar caras ita ma kyakkyawa ce, wato siririya kenan ko kowa da irin kyan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mata. Sannan kuma a fata ita ma karan kan fata akwai wata fara ce sosai, akwai wata chocolate color ce, akwai wata baka ce, akwai wata kowane irin kalan da Allah ya mata. To duka wa'annan mafi masu kyau ne. Haka muna kiran samari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada wannan ya ruɗe ka, amma ana iya auren saboda kyan da Allah ya mata. Kuma kada ke ma ki je ki ce ai ke za ki bi kyau, ba ki bi mai kenan ba addini, ko za ki bi dukiya, ba ki bi mene ba addini, ko za ki bi matsayi, ba ki bi addini, ko za ki bi daraja, ba ki bi. To ana so kuma karan kanku mata ku dinga duba masu addini. Idan ba ki duba mai addini ba, sai kina zaune kuna cikin zama lafiya, ki ji wata rana in ya shigo gida in ran shi ya ɓaci sai ya gaura miki mari. Ba a so miji ya zama mai duka aiko. Ko kuma ki ga mijinki baya sallah, za a kira magriba ba zai je ba, sai ya ce kai ki banni sai an yi isha zan tashi in insha Allah. Ko kuma za a yi asuba zai kwanta ya ta bacci ba zai farka ba har sai kin tashe shi. Wannan mai addini ne? Ba zai sallah asuban ba sai rana ta yi. Wannan ba mai addini ba ne ko? To ke ma in kika kasance ba za ki sallar asuba ba sai rana ta yi, wannan ke ma ba ki zama mai addini ba. Shi sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a auren mace saboda addininta, amma dan an aure ki dan kyanki babu laifi ba. Sannan kuma idan an aure ki dan danginki babu laifi, amma idan an aure ki shi ma dan dukiya babu laifi. Mai yawa wata 'yar hajiya mijinta ya rasu ya dan ba su 'yan daloli kuɗi mai yawa, a baka dan almajiri ta iya so ya ƙara aure, zai je ya aure domin ya samu wannan dukiyar, babu laifi aiko. Amma a sani cewa Abin da aka fi so ka aura shine fazfar bi zati din taribat yadaka. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, fazfar bi zati din, ka rabauta da ma'abociya addini. Da haka ana so ki zama zatu din, mai addini. Kin san wani lokaci ba za ki sani ba sai an zo neman auren, za a fara bincike a gida, shin mai addini ce ko ba mai addini ba, iyayenta masu addini ne ko ba masu addini ba. Sannan a gidan naku za a iya sanya CID a ji kina sallah ko ba kya sallah. Sannan a gidan naku akwai addinin ko babu addinin, ana sallan ko ba a sallan, ke a karan kanki kina sallan ko ba kya sallan, kina yin azumi ko ba kya yin azumin. Sai an zo neman auren ki za ta bincikan haka fa, mai wake baki sani ba. To shi sa ake zo ki zamo mai addini. Shi ma miji ana so ya zama mai mene? Shi sa yana ɗaya daga cikin mace ta gari ta zama mai addini, zatu din, ma'abociyar addini, wacce take yin sallah, kamar inda Allah ce utul ma uhiya ilayka min kitabi wa aqimis sala hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. A same ta mai ibada, mai sallar la'asar akan lokaci. An tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ayyul amali afdal? Yace as-salatu fi awwal waqtiha. A wata ruwaya as-salatu ala waqtiha. Wato wani aiki ne ya fi daraja a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah akan lokaci. Yanzu kina sallah akan lokaci tsakani da Allah? Na yi tambaya, balil insanu ala nafsihi, shin ana lokacin tana shiga kike sallah? Masha Allah, a takbir. To ki zamo mai sallah akan lokaci. Kada mutane su ruɗe ku da sanya fina-finai a time da ake ibada. Ana ruɗan mu da wannan aiko ko a sa season film. Yanzu har Hausa su ma sun fara season film, sai a sa miki lokacin da ake ibada, ake sallah. Akwai Gidan Badamasi, akwai waye ma, akwai Kwana 90, akwai wani fim da kuke kallo, amma shi wannan ƙarfe 9 ne, shi sa NEPA suke ɗauke muku wuta a lokacin. Wani fim ne ma wannan? A kuna kallo da ne Shek Kabir suna. To wannan kada su ruɗe ku da irin waɗannan fina-finan a sanya muku, wai a ce wai sai a fim ne za ki koyi yadda ake zamantakewan aure. To ita ta je ta yi auren mana, ba ku san cewa kashe aurenta ta yi ta fito ba, ko ba haka ba ne? Da yawa daga cikinsu ai zaurawa ne. To wai su ne za su koya miki zaman aure? To ita ta je ta yi auren mana. Da haka yan uwana mata, kada a ruɗe mu da lokaci da kallon fim, kuma ya zo ya ɗauke mana lokacin ibada, ya ɗauke mana lokacin sallah. Kada ki zama mai haɗa sallah. Shi sa Allah Tabaraka ta'ala ya tana da azaba na wuta ga wanda yake haɗa azahar da la'asar, ko kuma la'asar da magriba, ko a ce magriba da isha. Wata asuban ma ba za a yi ba sai rana ta fito. Allah ya kare mu. Shi sa Allah ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa. Allah ya kare mu. Wannan su ne masu haɗa sallah fa, ta haɗa azahar da la'asar, tana can tana hira a tsakar gida, lokacin sallah yayi ƙarfe 1 ta yi, 1:30, 2 ta yi, 2:30, 3, 3 ta yi, 4 ta yi, ana nan a tsakar gida ana hira. Wata ma a ɗauko kujera a sanya. Tsakani da Allah haka dai ko ba haka ba? Ko kuma wata ba za ta tashi fita kasuwa ba sai lokacin azahar, misali 12 ko ƙarfe 11:30 ko ƙarfe 12 da motsi, ya yi ƙasa sosai ne, ko 12 da motsi, ba za ta tashi fita ba sai 12. Idan ta fita, a ina lokacin sallah zai kama ta? Ba za ta dawo kuma gida ba sai wuraren ƙarfe 4. To sallah azahar ɗin ayya da ita. Ya za ki ta wuce kenan? Kin ga ba za a kin zama tarikus salat, ba za a ƙidaya ki a cikin waɗanda suka yi sallah a wannan lokacin ba. Sannan amare su ma Eh, na san me akwai amarya a nan ko? Amare da ake ƙoƙarin ɗaura aurensu, su ma suna wasa da sallah ta wani ɓangare. Suna wasa da sallah. Bari ku ji time da suke wasa da sallah. Lokacin da za a ɗaura aurensu, time ɗin suke wasa da sallah. Ranar ɗaurin auren, ina jin ranar ba sallah. Kusan me suke yi? Wannan makeup ɗin da ake yi, kuma idan aka yi makeup ɗin nan ba a wankewa, Malam Bashir. Ba za a wanke shi ba. Haka za a tsaya a zahar, haka za a tsaya la'asar, haka za a zo magriba, haka za a zo isha, haka za a kai ta gidan miji. Wannan sallolin na ranar duk ba a yi ba. Don Allah, mata suna yi ko ba sa yi? Na san da yawa daga cikinku wasu amare sun yi haka. Wasu a ranar aurenta mai yawa ba ta yi sallar la'asar ba sai da ta je gidan mijin, ko sai washe gari ma. Wata mai yawa a ranar aurenta ba ta yi azahar ba, wata mai yiwa magriba ne ba ta yi ba. Ana can ana sha'ani. Tsakanin da Allah, haka ne ko ba haka ba? Iyayena mata, ku kula da wannan sosai. To, makeup ɗin nan, akwai wata amarya, barin ba ku labarinta. Saboda addininta, shi sa ake so ka auri zatu din. Isa manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam, "Fadfar bi zati din", ka rabota da ma'abociya addini. Amarya ce aka ɗaura aurenta, aka zo za a kai ta. Da aka zo kai ta, sai ta ce ai lokacin sallah yayi, sai ta yi sallah. To fa, sai iyayenta kuma ga shiga motoci a waje, an zo, masu ɗauka sun zo, kowa na jira. Ita kawai ake jira ta fito daga ɗaki, kuma time yayi na sallah. Sai ta ce gaskiya sai ta yi sallah. Aka yi, aka yi, ta ce sai ta yi sallah. Sai aka kira iyayenta ta fito. Ta ce gaskiya ba ta fito ba sai ta yi sallah. A'a, mahaifiya ta zo ta ce, "Ki zo mana a kai ki." Ta ce, "Mama, lokacin sallah abin in sallah mana." Kun ga wannan jayayyan da ake da an manta mana ta idar da sallar aiko? A'a, can aka kira mahaifin ma, nan ma aka yi jayayya, ta ce wallahi sai ta yi sallah. Mahaifin sai ce, "To shikenan, ku yi haƙuri masu ɗaukan amarya, amarya ta ce fa sai ta yi sallah." Sai a ce ba damu, a bata ta yi sallah. Ta je ta yi alola, ta zo ta fara sallanta. Tana cikin sallah, ta yi ruku'u, ta yi sujada, tana sallah. Sujadan da bata yi ba kenan sai a lahira, sai ta so sai a lahira. Allah ya ɗauki ranta baki ɗaya. Kun ga Allah yana son ta da menene? Rahama. Kuma ta kasance mai kiyaye addini. Wannan kiyaye addinin da ta yi, sai Allah ya kiyaye mata addinin, sai da ta yi sallan wannan lokacin, tana kan wannan sallan, sai Allah ya ɗauki ranta. Ranar kiyama za a tashe ta tana sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Yub'asul ummatu ala ma matu alai." Za a tashi al'umma akan abin da suka mutu akai. Kin ga ana a me za a tashe ta? To, amaryar da aka kai ta kuma ba ta yi sallan ba, kuma Allah ɗauki ranta fa, ya za a yi? Za a tashe ta ana sha'ani, ana shagali, aiko ana makeup. Allah ya kare mu. Da haka to ga shawara, idan za a yi makeup, ba laifi ba ne amarya ta yi makeup, aiko idan an zo unguwa ko an zo gida, a tabbata wannan amarya ce. Kada kawar amarya tafi amarya kyau. Ai ko mu ba za mu yadda ba, aiko ai amarya tafi kowa kyau a wannan ranar. Amma hikimar da ake yi shine makeup din, ta yi alolanta cikakkiyar alola. Bayan ta yi alola sai a yi makeup din, kuma ta yi ƙoƙari ta riƙe alolan da ta iya yin sallah ko da guda biyu, ko kuma a yi makeup din bayan azahar. Dama ranar ɗaurin aure yawanci a sai bayan azahar ai ake ɗaura auren, aiko to san samu ran Juma'a ne aka yi auren sai a yi. Idan ma ƙarfe 11 ne aka ɗaura auren, to ƙoƙarin da za ta yi, ai 11 zuwa ƙarfe 12 ko 1 ai kusa ne, aiko me ya kamata a yi? Ana can ana ɗaura aure, su Shek Kabir suna ba da aure, ita kuma aure amarya da 'ya'yanta da iyayenta gabaki ɗaya gida, ana nan ana ƙoƙarin shirya amarya. To sai a shirya ta irin ƙarfe 12 a yi makeup ɗin, ba laifi ba ne, amma tare da, saboda idan Allah ya ɗauki ranta ta mutu, me za ta ce ma Allah? To wannan shine addini. Shi sa Allah ya ce inna dina.
Yanzu idan mace ta auri mijin da baya kiyaye sallah, ya za ta ji? Shi ma idan ya aure mace da ba ta yin sallah, ya zai ji? Akwai wata ta taba zuwa ta same ni ta ce, "Malam, a sani addu'a." Ita abin da yake damunta ba wai motar da za ta hau ba ma, tana hawa mota, tana ci, tana sha, tana jin daɗi, komai tana ji a gidan. Ina jin kamar na bada tarihin ma anan in ba ban manta ba. Wannan baiwa Allah, amma abin da yake damunta mijinta baya sallah, baya sallah. Sannan idan ta tashe shi ya sallah, ba zai sallah ba. Idan ya fita ba zai dawo da wuri ba sai cikin dare. Idan ta kwanta bacci, in ya zo ya tashe ta, idan ta ƙi tashi, idan ta tashe shi ya sallah asuba, sai ce ba zai sallah asuban ba, shi ma ya tashe ta, ta ƙi tashi. A misali ne ko waye ma wani ai kan shi ma aiko daman sallan wa yake ma? Kan shi yake ma ai. Wanda bai yi sallah ba kuma ya kai ya sallan, idan bai yi ba, wa za a rubuta masa zunubi? Wala taziru waziratun. Ko matan na da laifi ne? Ranar kiyama mai Allah ya ce, yau mai firul mar'u wa ummihi wa sahibati li kulli imri'in minhum. Ai ranar nafsi nafsi ne aiko, ba ruwanta ba ruwan shi, sai dai fa idan an cure a gidan aljanna, ba a gidan duniya ba. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Sai an shiga gidan aljanna, sai miji da mata su haɗu a wannan gida, amma ranar za a yi hisabi, kowa yana ta kanshi ne kawai. Allah ya kare mu. To abin da yake yi sai yin sallan. Sai ta ce ita babban abin da ke damunta shine wai ba zai yi sallah ba, kuma ga abinci ga komai Allah ya bashi. Ta ce wallahi ita wannan kuɗin ya zama kuɗin jaraba, ba ta buƙatar wannan ma, saboda miji baya menene. Da haka ki zama mai addini ke ma. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko kuma malamai suka ce, daga cikin mace ta gari ita ce mai addini, mai lura da addininta, mai yin nafilfilu, mai yin sallah ta dare, mai yin walaha. An gane ko? An san walaha? Ita ce raka guda biyu da ake yi, ko biyu ko huɗu ko fiye da haka. Yaushe ake yin ta? Da hantsi. Da mene? Hantsi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka yi tasbihi, za ka yi hailala, za ka ciyar, za ka yi umarni da kyakkyawan aiki, za ka yi hani game da mummunan aiki. Duka wannan ayyuka mai kyau ne ka yi, amma raka'o'i guda biyu da za ka yi na walaha duka ya rinjayi waɗannan abubuwan da ka yi baki ɗaya. Yawa ya ta yi walaha. Shak Kabir, mutum biyu ne a masallacin nan suke. Mutum na ga mutum uku, mutum huɗu, mutum biyar. Shak, ashe an babban rabo shida. Ga mutane sun fi 100 a masallacin. Ashe kun bar babban lada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaki tasbihi fa, zaki hailala, zaki kabbara, zaki umarni da kyakkyawan aiki, zaki hani game da mummunan aiki, amma wannan raka'o'i guda biyu da zaki walha ya ishe ki dukkan wannan aiki baki ɗaya. Wannan kun ga mace mai addini sosai tana kiyaye wannan ita ma. Amma wacce ba ta yin, ba za mu ce ba ta da addini ba, ita ma tana da addininta, sai dai ko ba ta yi nafila ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yubtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wala in sa'alani la'u'tiyanna wala in ista'adani la'u'idhanna. A wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana yin nafila wallahi sai na kaunace ka. Idan kina yin nafila wallahi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ya kaunace ki, sai Allah ya so ki. Kai da ƙarshe ma Allah ya ce wallahi jinsa da yake ji Sai na zamo wannan jin nasa ba zai taɓa jin aiki mara kyau ba. Ganin da yake yi, sai na zamo idan nan ba zan bashi ya ga abu mara kyau ba. Hannunsa, in ji Allah, ba zan bari ya taɓa abu mara kyau ba. Bayan nan Allah ya ce ƙafarsa da yake tafiya da ita, ita ma ba zan bashi ya taka ya je wuri mara kyau ko na haramun ba. Allah da ƙarshe ya ce wala in sa'alani, wallahi wannan bawa da zai roƙe ni, da za ka roƙi Allah gafara, da za ki roƙi Allah rahama, da za ki roƙi Allah aljanna, da za ki roƙi Allah miji nagari, da za ki roƙi Allah zamantakewa mai kyau, da za ki roƙi Allah miji mai albarka, da za ki roƙi Allah ‘ya'ya masu albarka, da za ki roƙi Allah daraja, da za ki roƙi Allah matsayi, da za ki roƙi Allah gafara, da za ki roƙi Allah rahama, Allah da kanshi ya ce wallahi la u'tiyannahu, sai na bashi. Wala in ista'azani, da za ki roƙi gafara Allah ya gafarta miki, ko kuma ki nemi kariya Allah ya kare ki, Allah ya kare ki daga fitina ta zamani, ya kare ki daga damuwa, ya kare ki daga shaidan, ya kare ki daga musiba. Allah da kanshi ce wallahi la u'izannahu, sai na kare shi. Kun ga a nan akan me kenan? Nafila. Ranar kiyama idan kin kasance mai yin nafila, za a duba sallaki. Idan sallaki bata cika ba, sallaki bata kai ba, kun san wani lokaci idan muna sallah shaidan yakan zo. Zai iya yiwa a lokacin ki fara tunanin duniya. Wata ba za ta tuna ɗan bashin da take bi ba, tana bin Hajiya Kande wata bashin yar 1000, sai ta fara mene? Wata ɗan abin da take bi bashin 5,000 ne, 10,000 ne, sai ta fara menene? Sallah. To wannan sallar za ki samu an ɗan samu tasgaro aiko. To idan sallar an ɗan samu naƙasu ko tawaya a ciki, ranar ƙiyama gashi dai sallar ki bata kai da za ta kai ki gidan aljanna ba. Allah zai ce wa mala'iku, ku duba ku gani, hal min abdi nawafil, shin bawana yana yin nafil filu ko baya yi? Gashi fa ana ƙoƙarin fa kiki za a kai ki wuta ne ba. Allah ya kare mu. An gama komai na sallah, za a kai ki wuta, sai Allah ya ce a ku dan tsaya mala'iku, a tsaya, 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 a duba a gani wannan baiwa Allah tana yin nafilfilu ko ba ta yi, tana yin walaha ko ba ta yi, tana yin nafila kafin azhar da bayan azhar ko ba ta yi, tana yi bayan magriba da kafin isha da bayan isha ko ba ta yi, tana yin raka'atul fajri ko ba ta yi. Ana dubawa, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa aka gano kina yin walaha ko kina yin nafilfilu, Allah da kansa zai ce a ɗauki wannan nafilfilin da kike yi a sanya a sikeli. Idan ya rinjayi da sallaki da kike ta farilla da nafila, a haɗa a sikeli, idan sun rinjayi munanan ayyukanki, a ɗauke ki a kai ki gidan aljanna. Kun ga wannan mace mai kare addini kenan. Da haka ina kiranki, ina yin nasiha, ki zama zatu din, ki zama mai karewa, mai yin nafilfilu. Allah ya sanya mu daga cikinsu. Da haka yan uwana mata, ana yin nafila kafin azahar raka'a nawa? Bayan azahar raka'a nawa? Bayan magriba raka'a nawa? Bayan isha raka'a nawa? Kafin alfijir raka'a nawa? Ya zama nawa? 10. Ibnu Umar ya ce hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ashara raka'atin, na kiyaye raka'o'i guda 10 na fifilu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ana yin biyu kafin azhar, biyu bayan, sannan kuma a yi biyu kafin babu, sai dai idan kina masallaci ko an kira sallah. Sai in an kira sallah to ba laifi ba ne ki. Sai dai bayan haka magriba ita ma sai idan an kira mene? Sallah. Sai kuma bayan magriban da kuma kafin isha da bayan, sai kuma zuwan alfijir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce raka'at alfajri khairun min ad-dunya. Raka'o'i guda biyu da zaki na alfijir ya fi duniya da abin da ke ciki alheri baki ɗaya. Da haka yan uwana mata, mu zama masu riƙe addini. Wannan shine gaba ta biyu Cewa mace ta zama mai addini, Allah ya sanya matanmu su zama masu addini. Da haka ana auren mace saboda addininta. Ke ma ki riƙe addini, ki zama mai addini. Idan an zo gidanki aga kina sallah, kina ibada. Allah ya ba mu iko yin sallah. Sai gaba, husnu taba'ul, ta zama mai kyawun mu'amala da zamantakewa da ishratu zaujiyya. Na nawa kenan? Gaba ta uku, ana so mace ta gari ta zama mai zamantakewa mai kyau, ta zauna da mijinta lafiya. Tuti'uhu fi ma amara, ta zama mai biyayya ga mijinta cikin umarni da ya bata. Amma kada ta mai biyayya wurin saban Allah Tabaraka wa ta'ala. Za ta mai biyayya saboda Allah da kanshi ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah. Ana so mace ki iya zamantakewa na zaman aure, ki zama mai biyayya ga mijinki, ki zama mai bin dokar mijinki. Duk abin da ya ce miki ki, in ya ce zauna ki zauna, in ya ce je ki ki je, in ya ce kada ki je unguwa kada ki je, in ya ce ki je ki je, in ya ce dawo ƙarfe 10 dawo ƙarfe 10, in ya ce dawo ƙarfe 11 dawo 11 na rana kenan fa, ba wani dare ba. Amma wata idan ta fita ba za ta dawo ba sai magriba. Wata abincin da za a ma 'ya'yan ma ba za ta yi ba, sai dai ta gaya kira mijin in ya dawo, yau fa ban yi abinci ba. Me yasa baki ba? Na je unguwa ne. To shine ba za ki yi abincin ba. To ya kake mun ihu ne? In ka ga dama kada ka siyo abincin. Ba za ta yi ba, ko ba ta dawo ba. Wata ballagaza ta fita tun ƙarfe 3 ko 4, ba za ta dawo gida ba sai ƙarfe 7 da dare. Yan uwana mata, akwai ko babu? Wannan tsakani da Allah ta zama mar'atu saliha? Wata ba ta gama abincin dare ba sai ƙarfe 10, 10, 9, 10, 9. Mijin sai ya zo ya ga mijin yunwa tukunna. Don Allah akwai jin daɗi a nan wurin? Idan ya je nemo miki mai gama abinci ƙarfe 7, ya kiye gani? Sai ta ƙwace shi, ai ta ƙwace shi. Ba ta gama abinci ba sai ƙarfe 9, wata 9:30, wata 10. Na san dai ana samun bacin rana ai ko? Wata idan an samu bacin rana sai a kai dare. To yana da kyau ki zamo mai biyayya ga mijinki. Wannan iya ɗaya daga cikin kyawun zamantakewa. Idan ya ce hajiya wace kin ce yau zan je unguwa, sai ce ba za ki je ba, to sai ki haƙuri, ba za ki je ba kuma. In ya ce je ki, sai ki je. Na ji a nan ma na ba da labari ran da malam ya zo, wani ya ce ma matarsa kada ta yadda ta fita ta ƙofar nan, ita kuma sai ta fita. Ya ce idan kika yadda kika fita ta ƙofar nan na sake ki. Sheikh Bashir ya ce mata kada ta yadda ta fita ta wannan ƙofar. Da ta tashi fita sai ta fita ta window. Sheikh Bashir a bawan fatawa. Yanzu dai gashi ya ce kada ta fita ta ƙofa, idan ta fita ya sake ta. To gashi ta fita ta window, to ya hukuncin aurenta? Aurenta na nan. Ita mai wayo ce, mai dabara ce, aurenta na nan. To a saurara, a saurara, a saurara. Kun ga a nan wurin akwai kyakkyawan zamantakewa. Da haka muna kira ga mata, ku zama masu kyakkyawan zamantakewa tsakaninki da mijinki. Idan ya miki magana, ki mai biyayya daidai gwargwado. Kada ya zama tsakaninki da mijinki na iya ci kuma mai kwala. Akwai masu cikin kuma kwala ba. Akwai wani wanda na sani cewa ita umarni take ba mijin ma, zauna ya zauna, tashi ya tashi. Su mata wasu sun fi so wai a ce mijinsu mijin hajiya ne. To ke ba abin takaici ba ne a ce mijinki mijin hajiya? Ai gwara a ce mijinki ya fi ƙarfin ki aiko, amma an zo a ce ai mijin hajiya ne, ai an samu matsala. Gwara a ce umarni yake bayarwa, amma ita ta fi so ta dinga juya gidan.
In ta ce kawo, ya kawo. In ta ce ya zo, ya zo. In ta ce ya zauna, ya zauna. In ta ce ya fita, ya fita. Abinda mata suke yi kenan fa, wai sai sun mallake miji. Sirrin mallake miji shine zamantakewa mai kyau, shine mu'amala, shine biyayya. Wannan shine sirrin zamantakewa, biyayya. Idan kika zama mara biyayya, sai ya je ya nemo mai biyayya. Idan ya nemo mai biyayya, wa zai fi so a nan wurin? Mai biyayya. Idan ya zama ba kya iya bin abin da ya ce, ba kya biyayya, ba kya ibada, ba kya bin maganarsa, in yayi magana ma sai rigima, to wannan baya ɗaya daga cikin mar'atu saliha, baya cikin mace ta gari. Ita ce mai biyayya ga mijinta. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu iko. Akwai wata mace a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mace ce ta gari, mace ce Asma'u bintu Yazid al-Aslamiyya ko al-Ansariyya ibn Sakan. Wato mace ce mai biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ta zama kamar wata ambassador ne na mata. Ita ce mai zuwa ta tambayi ya mata za su yi tsarki ya annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mata za su yi ibada, idan jinin al'ada ya ɗauke ya za a yi ya kai annabin Allah. Ita ce Asma'u bintu al'ansariya. Wannan macen Asma'u bintu Yazid ta rawaito hadisai sosai daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin hadisan da ta rawaito ko daga cikin darajarta, malamai sun ce Asma'u bintu Yazid ta kasance takan je ta ji ya mace za ta zauna da mijinta, don ta taba zuwa ta tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mace za ta zauna da mijinta, ya za ta mai mu'amala. Asma'u bintu Yazid ta kasance mai bin addini sosai, kuma tana tambayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan dukkan wani hukunci na addini, kuma tana tambayarsa a dukkan wani al'amari na mata. Balma Khatibul Baghdadi yana kiranta da Khatibatun Nisa. Haka na Ibnu Hajar al-Asqalani shi ma iya kiranta da Khatibatun Nisa. Asma'u bint Yazid ta kasance mace ce wacce take tambayan al'amari na mata. To wannan tambayoyin da take yi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya daga kuma darajarta. Wannan tambayoyin da take yi, take tambayan ya mace za ta yi kaza, ya za ta yi kaza, ya za ta yi kaza. Daga cikin tambayoyin da ta yi wata rana, domin a nuna muku ta damu da lamarin ku mata, da ta zo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta zo ziyara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ke cewa maza idan suka fita jihadi fi sabilillah domin ɗaukaka karmar Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su gidan aljanna. Tana zaune fa a wurin, sai ta ji ana wannan maganar. Nan da nan ba ta yi shiru ba. Da su ake magana a wannan wuri? Sai ta daga hannu, sai ta ce ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, mu kuma fa, ni me zan gaya ma mata 'yan uwana? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce iqra'in nisa'a minni salam, ki je ki gaya wa mata ina musu sallama, ki gaya wa mata ina gashe su. Wa quli lahunna, su ma ki gaya musu cewa tunda ba sa iya zuwa jihadi, inna ta'ata zawj ta'dilu ma hunalika, biyayya ga miji iya daidai da mace ita ma kamar ta je ɗaukar karmar Allah ne. A cikin idan kika yi biyayya ga mijinki zai baki gidan aljanna. Idan kin ɗauke cokali, kin gyara gadonki, kin gyara kujera, kin wanke, kin goge, to insha Allahu Allah zai baki gidan aljanna.
Amma wata fa bata ɗan shara fa, ko bata ɗan wanke, bata goge kushin ɗinta, kujeru, sai azumi ya zo. Yanzu ba azumi ya zo ba, yanzu za mu ga masu gogewa, za mu ga masu gyarawa. Ba sai azumi ake gyarawa ba. Wata daga an shigo ɗakinta sai a ga kofi akan ina, kan kujera, ko cokali akan, ana tambayar ce wala yara ne suka yi yawa, yara ne. Da kada ku yi haka, a yi ƙoƙari yaran a ba su umarni su ɗauke. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Ko a ga riga a can, a ga riga a can, to a yi ƙoƙari a kare, a gyara. Wannan iya ɗaya daga cikin abin da zai baku gidan aljanna. Kuma ki sani cewa duk abin da kika ɗauke a gidanki, abin da kika gyara a gidanki, Allah Tabaraka wa ta'ala ya baki gidan aljanna. Mace fa ta gode ma Allah, duk abin da zaki lada ne. In kin sha ɗakinki lada ne, in kin goge lada ne, in kin yi ado ko kin ɗauko turare kin fesa a ɗakin lada ne, in kin ɗan sai turaren wuta kin sa a ɗakin lada ne. Kada ki jira sai miji ya kawo, je ki ɗan sai turaren wutan ki da ake ɗan kawo ki sanya. In ya kawo alhamdulillah, in bai kawo ba ma ke dai kin siya. An gane ko? Ya ku yan uwana mata, a guguje kan in cinye man lokacin magana ta nawa kenan wannan. Almar'atu saliha ita ce mai kyautata mu'amala wurin zamantakewa ga mazajenta ko ga mijinta. Allah ya ba mu iko. Da haka mace ki zamo mai yin aiki domin Allah Tabaraka wa ta'ala, ki zamo alkalamu tayyib layyin. Daga cikin kyakkyawan mu'amala shine magana mai sauƙi. Ba wai daga mijinki ya miki magana ki hayyako ba. In yayi magana ki ce ki haka kike. Ana samu ko ba samu? Ko ki ce ke magana ki haka take, magana ki mai zafi ce. Da haka ni ka san ba na san irin wannan. Da haka in baka daina ba wallahi ba zan daina ba ni ma. A ta rigima. Don Allah wannan magana ce mai kyau? Husnul kalam at-tayyib. Sannan kuma ki zama at-tazayyun, mai yin ado. Wannan iya cikin shi ma husnul mu'ashara. Mace ta iya ado, ba wai sai idan zaki je unguwa ba. Wata ba ta ado sai in za ta je. Sai ki ji yara idan mace ta ɗauko ɗan kwalin nan, an sha ɗan kwallin nan, an ɗauko babbar kumatu an sanya, an ɗauko hijabi an sa, an ɗauko riga mai kyau an sa. Ko ba ta ɗauko hijabi ta sa ba, ta sa riganta mai kyau, ta ɗan yi ado ta zauna. Za ki ji, mama ina za ki je ne? Mama in zo mu je. Ana haka ko ba haka? Sau mai ado, ki koya musu ado. Idan su ga kin ɗan yi ado, rigar nan taki ta ƙasan akwati a ɗauko ta a sa ta, yara su ga kin saba yin ado a ina? A gida. Amma mace ba za ta yi ado ba sai za ta je wata, sai in za ta je gidan biki. In za a je gidan biki sai a je a ɗauko ta ƙasan akwati. Za a ce ai wacce za ta sa ita ma wax ko mai sunanta ne? Eh, za ta sa Holland ko? Za ta sa Holland. Ni ma ban ɗauko Holland ita in sa. Wacce za ta ɗauko irin wannan after dress ɗin nan da ake yi yanzu a baya, a ta ce za su sanya a baya. Ni ma ban ɗauko a baya ta mai tsada ta 50,000, 70,000 in sa. Alhalin a gida ba taɓa sawa ba. Miji ya kawo domin a sa, amma ba taɓa sawa a ina ba. Don haka ki zama mai ado. A ina za a yi adon? A gida, a ɗaki. Kada ki rudu da cewa sai a waje. Ba laifi ba ne in za a je unguwa a yi ado, amma a sani cewa a gida shine aula. Sannan ta zama mai ta'a wal ihtiram, ga da'a ga girmamawa. In za ki kawo ruwa ki ce masha Allah ya zauji, ga ruwa. Kada ki zamo ga ki kawo abinci amma ki manta da menene ruwa ko cokali. Sai ya ce ina cokalin yake. Kada ki zama kullum sai ya ce ina cokali, ina cokali. Ko sai ya fara cin abinci kin ji ya fara shakuwa sai a ce ina ruwa yake. A'a, a kawo abincin, a kawo ko menene a lokaci ɗaya, kuma a kawo cokali. Ihtiram, girmamawa kenan. Amma kada ki zama mai mantuwa, ya zama yau kin kawo abincin babu cokali, gobe kin kawo abincin ma babu plate ɗin da za a zuba. Sai ya ce ina plate ɗin? Kai, ka san kai na ya zafi wallahi, gurin je ɗauko. Allah ya kare mu. Iyayenmu mata suna mantawa ne, amma kuna ƙoƙari fa. Wannan duk iya ɗaya daga cikin husnul ma'ashara. Sannan kuma hidima da kuma ta kare haƙƙoƙin mijinta.
Ki kare mijinki. Wannan da iya daga cikin kyautatawa da kuma zamantakewa mai kyau, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hassanat farjaha wa ata'at ba'laha, qila laha udkhulil janna min ayi abwabil jannati shi'ti. Mata, ku gode ma Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta yi salloli guda biyar ɗin nan da Allah ya ɗora mata, wa samat shahraha, sannan ta yi azumi da Allah ya ɗora mata, wa hassanat farjaha, ta kare farjinta, wa ta'at ba'laha, sannan ta ma mijinta biyayya, nan da nan za a ce mata ta shiga gidan aljanna ta kowace ƙofa da ta zaɓa. Lalla kun ga namiji an mai wannan abun? Namiji an ce mai haka? Namiji mai aka ce mai kawai idan ya je jihadi. Amma ke an ce idan kin yi sallah, kin kare farjinki, kin yi azumi, kin ma mijinki biyayya, waɗannan abubuwan idan kika yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce, ya ce za a ce miki ki shiga gidan aljanna ta kowace ƙofa da kika ga dama. Allah ka sanya mu daga cikin su. Da haka ƴan uwana mata, wannan gaba ta biyu kenan ko gaba ta uku akan husnul ma'ashara ko kuma mace ta gari. Sai na gaba daga cikin mata na gari shine mace ta zamo mai kunya. Guda nawa na ambata kenan? Mai kamewa, mai addini, mai mu'amala mai kyau. Sai na huɗu shine mene? Alhaya'u. Maza Allah ce alhaya'u. Mata, ku zama masu kunya, amma wasu ba su da kunya. Da haka ki zama mai kunya. Kada ki sanya kaya shaffaf. Za ki ga wata ta sanya kaya da ƙyar take juyawa a cikin kayan, amma babu ruwanta, za ta wuce mazaje ta shiga inda ta ga dama. Wata matan aure ce ma, haka ne ko ba haka ba? Babu kunya. Ki zama mai kunya. Wani yana ɗaya daga cikin mace ta gari. Sannan bayan wannan, ta zamo a zantukanta, a maganganunta, ya zama shi ma akwai kunya. A shiganta akwai kunya. Idan ta zo za ta wuce mazaje, akwai kunya a tattare da ita. Wannan su ne mata na gari. In ba ku manta ba, matar da ta zo kiran Annabi Musa, aya ta zo? Kunya. Tamshi ala istihya'in qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: idza lam tastahi. Da haka muna kira ku zo masu kunya a mu'amalanki, a shiganki ya zama akwai kunya, a wajen zamantakewanki akwai kunya, a kayan da kike sanyawa akwai kunya. Wannan shine magana ta huɗu akan zamantakewa mai kyau. Hifzul amana, ki zama mai kiyaye amana. Inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati. Ki zama mai kiyaye amana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana akan cewa, ko Allah ya gaya mana cewa Allah yana umartan ku kuma da amanoni zuwa ga ahalinta. Miji idan ya ajiye kuɗi, ki kiyaye wannan amanan, kada ki ɗauka. Ya san ko nawa ne ko bai san ko nawa ba ne, kar ki ɗauka. Haka ne ko ba haka ba? Ki zama mai kiyaye dukiya na mijinki, ki zama mai kiyaye dukiya na iyalanki, ki zama mai kiyaye dukiya, ki zama mai amana a koyaushe, mai amana a magana, mai amana a zance, mai amana a mazamantakewa, mai amana a koma menene. Amma idan miji zai ajiye kuɗi, ya ajiye 10,000, ki zo ki ɗan zara 1,000 ko 2,000, in ya zo ya ce ina kuɗi na, ki ce wallahi baki sani ba. Za ki samu cewa gobe ma ba zai zo da kuɗin gida ba, zai daina ajiye kuɗin a ina? A gida. Idan ya ga dama ma zai iya sanya kuɗin ma ya ɗan yi wani ɗan ƙaramin wando a ciki a mai zip. In ki ya zo ya ce babu kuɗi, ya za ki? Sai ya cire kayan ya ajiye, ki duba kuma ki ga babu. Laifin wane ne? Saboda baki zama mai amana ba. To ki zama mai amana. Mace ta gari ita ce mai amana. Mace ta gari ita ce mai zama da makwabtanta magana mai kyau, magana mai daɗi. Ita ce ba ta ha'intan makwabtanta. Bari in gaya muku wannan hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana Aka ce mai mace ce ta kasance tana sallah, tana azumi, tana zakka, tana ciyarwa, tana duk abin da ya dace na addinin Allah, amma ta kasance tu'zi jiranaha, ta kasance tana cutar da makwabtanta, da baki ne, da harce ne, da mu'amala ne, amma kuma gashi tana sallah, tana zakka, tana azumi, tana ciyarwa, tana yin nafifilu, tana abubuwa mai kyau, amma a bakinta tana cutan makwabtanta, tana iya gasa musu maganar da za ta shiga ta musu zafi a zuciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la khaira fiha, hiya min ahli nar, ba ta da alheri, yar wuta ce. Ku ji fa maza, ɗan uwana mata, ku kiyaye. Wannan ita ce mace ta gari. Mace ta gari ita ce mai zama da makwabtanta lafiya. Sannan mace ta gari ita ce mai tarbiyya. Ita ce mai mene? Mace mai yin tarbiyyan iyayenta, ai tarbiyyan ƴaƴayenta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma wallahi dukkan ku za a tambaye ku akan kiwon da aka ɗora muku. Da haka ki zama mai tarbiyyan ƴaƴanki. Idan baki tarbiyyan ƴaƴa ba suka lalace, wa Allah zai tambaya? Ke Allah zai tambaya. Abin da yake cutar da mata, ba sa so a daki 'ya'yansu. Yanzu ko yaya ne yake yawan dukan 'ya'ya suna laifi, za ku ga 'ya'yan iyaye mata ba sa so. To idan har 'ya'ya mata suka yi laifi, ko in maza suka yi laifi, ko waye laifi, ko ba da dama a ɗauki mataki a kansa. Ku zama mai musu tarbiyya. Tarbiyya kuma a da yadda muka sani cewa iyaye suke ba mu labari, yaro zai laifi a unguwa, uwar da kanta za ta ɗauka ta kai shi a mai bulala. Amma yanzu idan kada kiɗanta a waje, idan ka yi wasa sai ku yi dambe da ita a titi, sai a fito ana sa'insa, an kai wasa police station ne ma zai raba ku. Haka ne ko ba haka ba? Ka iyayen na mata, ku yi ƙoƙari ku zama masu tarbiyyar 'ya'yanku, ku kai su makaranta su yi karatu na Arabic, su yi karatu na boko, su bayan sun yi karatu na Arabic sun yi karatu na boko, kuma a nuna musu girman Allah, a nuna musu, saboda wani lokaci biyayyan da tarbiyyan Allah ake bar ma, don Allah ne mai yi. Amma ke ki iya naki ki bar ma wane, kuma ki dinga kiranta kamar da Luqman al-Hikma ya kira ɗansa: ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim, ya bunayya aqimi salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur, ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir, wala tusa'ir khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi maraha. Kada ki ringa dagawa a ban kasa, kina ganin ke wata ce, wallahi ke ba komai ba ne. Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'u mahmulu. Kowane dan adam, ko da ya kasance ko da yaushe yana da lafiya ne, wata rana za a ɗauko shi a makara ne. Haka ne ko ba haka ba? Kowa sai ya mutu. To ɗagawa da girman kaiwa zaki ma? Babu. Idan kina mata ɗagawa saboda dukiya, ko saboda dangi, ko saboda matsayi, ko saboda kyau da Allah ya miki, ko kuma saboda wani daraja da Allah ya miki, to ki sani cewa kuma za ki iya mutuwa, kuma wannan matsayin da darajar duk za ki iya rasawa. Haka iyaye na mata, ku zama masu biyayya, masu yin tarbiyya, masu lura da tarbiyyan ƴaƴayenku, a kai su makaranta su yi karatu na Arabic ne ko na boko ne, a koya musu kuma ga abin da ya kamata su yi, su yi imani da Allah, su yi sallah, su yi zakka, kuma kada su yi girman kai. Don ku sani cewa da wuta da aljanna sun yi jayayya wata rana. Wuta ta ce masu girman kai da masu ɗagawa su ne za su shiga cikina. Aljanna ta ce ni masu shiga cikina su ne addu'afa wal masakin, su ne masu rauni da miskinai. Allah ka sanya mu daga cikin addu'afa wal masakin, kuma ka sanya mu daga cikin mutanen ƙwarai. Kuma ba zan ce a nan mu zamo daga cikinsu ba, amma mu zamo daga cikin wanda aljanna za ta yi fariya da su. Da haka ya ku uwana musulmi, mu sani cewa aiki mai kyau da kuma tarbiyya Na 'ya'yanmu iya ɗaya daga cikin kyakkyawan zantuka, kyakkyawan zance, kuma kyakkyawan mu'amala da za mu yi da 'ya'yanmu da kuma sauran al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kira a kai, ya ku yan uwana mata, cewa ad-duniya mata wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Duniya jin daɗi ne, amma mafi alherin jin daɗi ita ce mace ta gari. Da aka ki zama mace ta gari. Wa'annan takaitattun abubuwa kenan akan mace ta gari. Tun da za ka nuna mun cewa lokaci yayi, muna kira gare ku, ya ku yan uwana mata, mu zamo mata na gari, mu yi ƙoƙari mu zamo wanda miji idan ya ganta zai ji daɗi, miji ya zauna da ita zai ji daɗi, mu'amalar aure zai ji daɗi, sannan magana zai ji daɗi, zamantakewa zai ji daɗi, sannan duk wani abu in ya bata umarni za ta bi. Wannan ita ce mace ta gari. Da haka yan uwana mata, mu yi ƙoƙari mu zama mata na gari, mu kare dukiyar mijinmu, mu kare mu'amala, mu kare zamantakewa, mu zauna da su lafiya, mu musu nasiha, mu yi ƙoƙari kuma mu zaɓi miji na gari, mu zaɓi miji mai addini, mu zaɓi miji wanda zai zama mai addini ne. Kada abu arziki, kada abu matsayi, kada abu dukiya, kada abu wata daraja. Me ya kamata a bi? Abu mai addini. Sai kaga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da 'ya'ya masu addini. Sai Allah ya ɗora 'ya'yanku akan hanya ta gari. Allah ka ɗora 'ya'yanmu akan hanya ta gari. Lokaci yayi, za mu tsaya haka, amma kafin a tashi na kamar za a amsa tambayoyi ko? To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da ya kamata a zama an lazumce su ana yi. To, tambayar mai tambaya ita ce, shin malam, idan mace bata samu zarafin tana yin nafilolin nan gabaki ɗaya ba, ya zama tana iya raka'atan fajr da kuma salatu duha, shi ya ita nata ladan zai kasance?
Na'am.
Tambayar ta na farko kenan.
Na'am.
Tambayar ta na biyu shine, salatu duha daga wani lokaci lokacin ta yake fara, kuma wani lokaci lokacin ta yake tsaya?
Na'am. Jazakallahu bi khair. Mace da Allah ya sa ba ta samu daman yin nafilfilu ba duka wanda na ambata, daman ba dole ba ne aiko shi sa aka kira shi nafila, shi sa aka kira shi. Kun san akwai farilla, shine alfardu ko, wannan kuma at-tatawwu, an-nafila. To tunda nafila ne, ko da baki samu daman yi ba, amma kina samun daman yin sallar walaha da kika faɗa, to wannan ladan da Allah yake bayarwa zai baki na wannan ladan da walaha naki. Lada da Allah yake ba waɗanda suke raka'atul fajri, Allah zai baki ladan wannan raka'atul fajri da yake bayarwa. Amma waɗannan sallolin da baki samu dama kin yi ba, to daman ba dole ba ne. Idan kin yi wasu aikin alherin, to wasu aikin alherin sai su toshe wannan abin da baki yi ba. Daman ai ba lalle a samu kayi ga baki ɗaya na filfilin da aka ɗora maka ba, tunda daman ba wajibi ba ne ko? To tunda ba wajibi ba ne, zaki mastata ne gwargwadon iko. To wannan gwargwadon ikon da zaki, sai a baki lada shi ma kuma gwargwadon ladan da Allah ya ɗora ko Allah Tabaraka Ta'ala ya tsaga ya bayar. Idan kuma kina yawan yi ga baki ɗaya, kin ga ladan da zaki da wannan za ta samu da naki dole akwai bambanci. Kuna da bambanci. Za ta yi raka'o'i guda biyu kafin azhar da bayan azhar da sauransu, kuma ta yi raka'atul fajri, kuma ta yi walaha. Ke kuma kin yi walaha da kuma raka'atul fajr ne, amma baki wancan ba. Ladan ku zai zama ɗaya? Ba zai zama ɗaya ba. Amma dai ke ma Allah zai baki ladan da ya tanada ga wanda ya waɗannan nafilfilu, Allah zai ba su. Wannan shine. Sannan sai sallar dare, ita ma na manta in kuɗaitar da ku akai, saboda ga watan da za mu shiga, to ku zama masu yin sallar dare. Ba ma sai a wajen Ramadana ba, kafin Ramadana ki zama mai yin sallar dare. Yanzu haka idan kina yin sallar dare, duk abin da kike buƙata fa Allah zai baki. Yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala ila sama'i dunya fi kulli lailatin. Allah Tabaraka wa ta'ala yana saukowa saman duniya kowace rana. Allah da kanshi zai sauko, sai kuma ya tambaya, waye mai neman gafara, waye mai neman rahama, waye mai neman aljanna, waye mai neman gafara, waye mai neman rahama, kai dukkan bukatu waye mai nema na bashi, inji Allah. Kuma wannan kowane dare ne.
Ana iya tashi cikin dare kuwa? Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Me Allah ya tana da masu sallar dare? Aljanna. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. To ku tashi cikin dare ku yi sallah. Ga wata addu'a na sha ba da ita a wurin darasi, ku dinga yi. Idan kika yi, duk buƙatar da kike nema ki da wannan addu'a, da ikon Allah, Allah zai biya miki. A hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya tashi 1/3 na dare sai ya yi wannan addu'ar, sai ya roƙi Allah, duk addu'ar da ya roƙi Allah, Allah ya biya masa. In faɗa? La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah, subhanallah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billah. Duk wannan addu'a in kika yi, Allah zai karɓa. Kina cewa ya Allah ka bani kaza, ya Allah ka mun kaza, a cikin wannan daren Allah zai karɓa. Kai, idan kishiya ne ma ba kya so, kusan wasu ba su san kishiya. Sai la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah, subhanallah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ya Allah kada ta zo. A na bar lakani ko? Ba sai in ta zo ko ba ruwanmu. In ta zo kai ce to malam ba ka ce duk abin da aka tambaya kuma Allah na karɓa ba? To ni na tashi ne addu'a na ce kada ta zo, kuma gashi ta zo. Wani ƙaddarar ki ne ko? Allah ya sa mu dace. Ita ma amaryan za ta oke, ita ma ta yi. To ‘yan mata sun ce amaryan ma ta yi, ta ce ni ma zan zo. To Allah ka sa mu dace. Da aka riƙe wannan addu'a ta da muhimmanci sosai, ‘yan uwana mata. Wannan duk buƙata da kike cikin dare, ki tashi ki gaya ma Allah, wallahi Allah zai biya miki. Hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin Imam Muslim, kuma hadisin iya cikin littafi mai daraja, Tariqus Salihin.
Lokaci sallar duha shi take fara?
Na'am. Sallar walaha tana farawa yayin da rana ta fito. Ba wai sai rana ta fito, kada lokacin rana tana fitowa ki sallah, ba a yi. Sai ta mene? Ita fito. To tana tsayawa har zuwa wurin ƙarfe 10:30. Goma da nawa? A hadisin yadda ya zo na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yayin da rana ta zamo har kafarsu tana iya yin zafi. Kun ga 10:30, 11, har zuwa wannan lokacin, har zuwa ƙarfe 11 da ikon Allah, duk lokacin ne na walaha. Allah ya samu dace.
Allah ya saka da cewa shin malam, me sahihancin magana cewa ɗawainiyar gida ba dole ba ne akan mata aure?
Ɗawainiya daman nawa ne? Namiji ne. Kisa Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Gashi nan, wa bima anfaqu, na abin da suka ciyar na dukiya. Da aka ɗawainiyar aure tana kan wane ne? Shi ne zai kawo, shi zai kawo abinci, shi zai kawo abin sha, shi ne zai kawo komai, duk abin da masu ke buƙata na ci, na sha, na tufatarwa da wurin zama, waye zai bayar? Namiji. Don haka ɗawainiyar zamantakewa na aure ba wajibi ba ne a kanta, sai dai idan ya kasance bai da shi. Idan bai da shi, waye kuma zai yi a nan wurin? Ita za ta yi. Tunda babu, in babu kuma za ku zauna ne da yunwa? ‘Ya'yan za su zauna da yunwa ne? ‘Ya'yan za su zauna babu kaya ne? Za su zauna babu takalmi? Za su zauna babu riga? Waye ya kamata ya yi kenan a lokacin? Ita za ta yi. Amma lokacin da Allah ya sa yana da shi, to wajibi ne ya yi. Idan bai yi ba, sai a kawo shi ƙara wurin Sheikh Kabir, a ce ya Imam, to mijina ya kasance baya ciyar da ni. Shi kuma sai mai nasiha. Idan ya kasa, ya kasa, sai a raba auren.
A iya ɗaya daga cikin ginshikin zamantakewa aure. Zai ciyar da ita, zai bata mene? Tufafi, zai bata wurin zama. Idan har ba zai iya ciyarwa ba, to dole a raba aure. Sai dai idan ya kasance Allah ya jarrabe shi ne na karayan arziki. Ok. Sai kuma share-share da muka yi magana, wannan ɓangare guda kenan ko na ɗaukar ɗawainiya na ci, na sha da sauransu, ɗawainiya namiji ne. To amma maganan shara kuma fa, waye kamata ya yi? Ai a hankalce shi ya fita da safe, ina ya tafi? Ya tafi nema, ya tafi neman abinci, ya tafi kasuwa, ya tafi makaranta, ya tafi wani ma ya je ƙasan mota, wani garin neman abincin mota ta bige shi ya koma ga Allah, wani garin neman abincin mota ta bige shi an yanke mai kafa, wani garin neman abincin mota ta bige shi an yanke mai hannu, wani garin neman abincin ya yi accident, yanzu haka yana asibiti. Kin ga a nan wurin wa ya kamata ya yi gyaran gida? Ko ba za a gyara gidan ba sai ya dawo kenan sai ya gyara? Kar ku ce Allah bai faɗa ba. An gane ko? Don haka gyaran gida da shara da wanke-wanke da abinci, saboda shi ya tafi nemowa, wa ya kamata ya yi? Idan kuma ba za ki iya ba, to ke sai ki fita kasuwa, shi kuma sai ya yi mene? Shi sai zo na yi, ko ba shi kenan ba? An yi balance ai ko? Ke sai ki je kasuwan, ki je ki nemo abin da za a ci. Ke ce kasuwan Mangu, ke ce kasuwan Ampere, ke ce kasuwan Bokkos, ke ce kasuwan Jingir, ke ce Barkin Ladi, ke ce kasuwan nan, ke ce kasuwan nan. Shi kuma iya nan a gida iya jiran hajiya ta dawo ya dafa muku abinci, ya yi shara, ya yi komai, babu damuwa. Ko ba ka ce? An san ta fita ko? Da haka anti aula bi zalika, wannan ɗawainiyar naki ne. Sai dai idan ba za ki iya ba, sun mai sa'id, sai kuma ya tallafa, sai ya taimaka. Ana iya samun rashin lafiya, wata ba ta iya shara ba saboda asma, wata ba za ta iya saboda pneumonia, wata ba za ta iya saboda bayan tana ciwo. To shi idan zai iya sai ya share, idan ba zai iya sai ya ɗauko mata wadda ta yi shara. Idan hakan ba zai yi ba, idan ta kanwa ko kanwarsa sai su zo su tallafa mata. An gane ko? Saboda shi ya tafi nemowa. Wannan shi ne sai ku ga zamantakewa ya yi kyau. Na'am. To kuma idan ya gagara kuma, kina ganin sharan ba za ki iya yi ba, girki ma ba za ki iya ba, to sai mu yi addu'a cikin dare mu ce ta zo kawai, sai a kawo ta biyu. Sai mu ce ta zo kawai. Ita kuma ta biyu idan ta zo, mai ta iya ɗaukan ɗawainiyan ko?
Allah ya saka da alkhairi.
Sheikh, ka ce na ɗan yi gugar zana daman ɗaza ai ko? Masha Allah. To wannan ya ku yan uwana mata, tsokaci ne mai girma. Kin ga kin je kin bar gashinki a wajen mala'iku na tsinuwa. Dan kin tabarruj. Allah ce kuma wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Ke kuma kin zo kin bayyana kanki a waje, wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna, har zuwa ƙarshe, aw ikhwanihinna aw bani akhwatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhun. Daidai nan da muka ce aw nisa'ihinna, ko kuma matansu, kun ga da mata ake magana ai ko? To me yasa Allah ce aw nisa'ihinna a nan wurin? Malamai suka ce nisa'ihinna ai nisa'un muslimat, ko matan musulmai. Shi sa muka ce bai halatta ki je gurin wanda ba ke ba, ki je wurin wanda wane ba ke ba, sai ta miki kitso ko ta miki dryer, ai hand dryer da ake yi, ko ai gyaran kai, ko a gyara kan. Shi sa malaman tafsiri suka ce to bai halatta a je wurin mace wacce ba musulma ba ta miki kitso ma. Har ya ba da misali cewa dalili, idan kika je za su dinga siffantawa ga mazajensu, ai matan musulman ma kai ka gashin su kuwa ai kwakwido ne irin na malam, ai gashin babu, ai kun ga an siffanta wa An siffanta ki. Haka maza, idan kika je wajen maza suna gyarawa, kamar a ce wai anan wai maza suna yi. Wallahi in kika yi wasa, maza in sun dan zauna dan dandali ana hira, kusan kowa iya dan hira aiko sai ɗan hiran mata haka, wannan ya ɗan hirar budurwarsa, wannan ma ya hirar tashi, wannan ya kawo hiran, sai a ce a kaga wacce kuwa, a ga wacce ta zo kuma ka dan gyara kanta, kaga kan kuwa duk datta kanta, kanta duk kwarkwata. Kun ga laifin waye? Ko kuma ka gashinta, gashin ya ci kwikwiye, ko gyara gashin ba ta yi, ko kuma ka gashinta, gashin ɗan kaɗan ne, ba ta da gashi da yawa, ko kuma ka gashinta, gashinta mai yawa ne, gashinta mai kyau ne, gashinta mai kaza ne. Kun ga laifin wane ne? Laifinta ne. Da haka haramun ne namiji wai ya zo ya maga kanki a waje haka, haramun ne in ba mijinki ba. Na'am, balle ma har ya taɓa waye wanke, har wankewa suke ko maza, wai a ce har kin bari namiji ya taɓa kuma ya wanke. A can kuma an ce matan da ba ku ba ma kada ku bari su taɓa kan, ina ga kuma maza. Kamar wata da aka ba mu labari, Allah ya dawo da ita, Allah ya ceto ta. Labarin da aka ba mu shi ta tafi tana da wani saurayi, saurayin kuma ba mu bane, Kiristan ne. An samu mata basira har ta kai ga wannan Kiristan din ya mata ciki, har ta kai ga ma an aihu. Kun ga an samu sakaci na tarbiyya na iyaye, an gane ko? Don haka iyaye kada ku bari yara kashi, me ake kira ne, tun iyaye ake tankwara shi ice shek, tun iya wannan ɗanye ake tankwara shi. Kada ku bari idan kun ga sun yi abu mara kyau ku musu magana, ku zane su. Yan shekara 6, 5, 7, yaro in yi laifi a ɗauki mataki a kai, ki nuna ɓacin ranki. Haka yan uwana mata, kada ku yi haka, kada ku je, Allah ya kare mu. Da haka masu zuwa wannan muna kira kada a yi amfani da dama ko sallah ko ki ga mijinki shi babu ruwansa. Kun san akwai addayus ko wanda ba ruwansa, shi bai da kishi, shi kawai izhabi je ki kawai kasuwa, kayan yara kece, takalma kece, kuɗin makaranta kece, siyo kayan abinci kece, komai kece. Idan ta lalace kuma fa laifin waye? Laifinsa. Wannan ma shi ma akwai wata da tana yin fatawa a wuri na direct, shi ma ita ma irin haka ne, tana fita kasuwa, tana fita kasuwa, mijin kuma gashi yana da arziki baya iya bata kuɗin, har ta ka zama ita ce mai siyo komai, mai kai yara kuɗin makaranta, mai komai yana hannunta, har ta zamo tana zuwa kasuwa, har ta samu wani saurayi a kasuwa, kuma tana da miji. Laifin wane ne? Kun ga sai aka ce muku ar-rijalu qawwamuna, shi zai je ya kawo ɗibo ruwa, ya ɗibo, ya ɗauko ruwa a hannu. Almaji da asuba ta yi, idan babu ruwa za ka an je an ɗibo ruwa. Ba za ka bar ɗibo ruwa yana wurin wane ne ba, a wurin mace ba zai yiwu ba ta ɗibo, kai za ka ɗauko komai. Amma tarbiyya kuma sai ku yi ƙoƙari kula da wannan tarbiyya. Ya kamata kada ku je a muku kitso a wurin wanda ba ku ba, ko kuma maza ma su taɓa kanku, haramun ne wannan. Wacce ta yi haka mala'iku suna nan suna tsine mata, idan ta mutu haka Allah zai tambaye ta. Allah ya kare mu.
Allah ya saka da alkhairi. Sauran tambayoyi za mu yi haƙuri da sa da muka Saboda haka za sa da ɗan nata sauran yawan musulmi ga baki ɗaya addu'a.
Amin. Insha Allah. Insha Allah. To muna fatan Allah tabaraka ta'ala ya shirye miki da wannan ɗa, ya ɗora shi akan hanya ta gari, mu ma ya ɗora mu akan hanya ta gari, ya sa ya fi mu ma baki ɗaya. Allah ya sa ya fi mu, ya sa ya zamo makarancin Alkur'ani, mahaddacin Alkur'ani, mahaddacin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mai yin aiki da abin da ya karanta, mai yin aiki da addinin. Allah ya ɗora shi akan hanya, ba shi kaɗai ba, har da 'ya'yanku baki ɗaya. Allah ya ɗora 'ya'yanmu akan hanya na gari, ya ɗora su akan zuriya, ya ɗora su akan hanya mai kyau. Sannan ina kira ku zamo a ƙarshe masu bayarwa, masu ciyarwa, musamman a wannan wata. Shek Kabir, a samu mata suke ƙoƙari suna yin kunu, ƙosai, alale, abinci, haɗin chips ɗin nan in an ɗan yi mai daɗi a gida, a ɗan kawo masallaci. Suna ƙoƙari ko? To haka a dinga ƙoƙari ana kawowa, ana zuwa kawo masallaci domin a samu ladan wannan azumi. An gane ko? Idan kunun zaƙi ne ki kawo, in zoɓo ne ki kawo, in shinkafa ne ki kawo, in duk.
Abin da Allah ya baki, in dabino ne, ki aiko a siyo a kawo masallaci a bayan. Haka Larabawa suke yi, za ku ga an jera abinci malam. To kuma ina kira da nasiha, ki zamo haka, kuma ki koya ma ɗanki haka. Za ki iya ɗaukan kuɗi ko abinci ki ce ma ɗanki kai wa wane, kai gidan wane. Kina koya ma ɗanki mene? Alheri. Ku zama masu koya ma 'ya'ya alheri. A ɗauki abinci, ko idan iya cin abinci ma, mai bara ya yi bara, sai ki ce ka gashi kuma abinci ya ƙare, sai kuma naka ne kake ci, to ɗan raba rabi, raba rabi, zo almajiri, raba rabi ka bashi. Kin koya ma ɗan mene? Gobe ma ai haka, jibi ma ai haka. To gata ko ba kya nan, idan ya ji zai bayar ko ba zai bayar ba? To ba ta ku zama masu kyauta. Allah ya saurara mu akan daidai, ya sanya ma rayuwar ku albarka.